Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani shiri na musamman wanda kamar yadda sanarwa ta gabata za mu kawo muku shi a daidai wannan lokaci. Wadda shiri ne na gamayyar haɗin gwiwar gidajen rediyo Express Radio wadda ya samu wakilci na wato Idris Muhammad Abdu. Sannan kuma akwai Premier Radio wadda Muktar Yahaya Usman ya kasance wakili na wannan gidan rediyo, sai ni Ibrahim Isaac dan Uwarno da za mu haɗu mu gabatar da wannan shiri tare da bakonmu Dr. Abdullahi Dahiru Kabo Wamban Kabo, wadda shine ɗan takarar majalisar tarayya a yankin Kabo da Gwarzo ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC. A Dakta, a madadin masu kallo da sauraron mu, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
To, assalamu alaikum.
To, da fatan za a biyo mu don jin yadda wannan shiri zai kasance. To, Dakta, mu fara da al'amuran da suka shafi harkokin siyasa, wadda za mu iya cewa jam'iyyar ku ba iya matakin jihar Kano ba, har a matakin ƙasa akwai abubuwa 'yan kunji-kunji da suka je suka zo, wadda har ma aka ce a baya-baya an samu rashin fahimta tsakanin tsarin Kwankwasiya da yake zama shine jagoranci na ita wannan jam'iyya taku a jihar Kano da wasu daga cikin waɗanda aka ce an bawa takara, har ana tunanin an sutale su an canja tsari, wadda wannan aka ce har jagora ya yi barazana zai ma fa iya fita daga wannan jam'iyya, sai wasu suke cewa dama ɗabi'arsa ce tsalle-tsalle. To, ku da kuke take masa baya a cikin wannan gwagwarmaya, wacce irin fassara za ku iya bawa siyasar Madugu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci, kuma zan fara gode maka a bisa gayyata ta da aka yi domin mu samu wannan tattaunawa. Sannan ina godewa sauran wakilcin gidajen rediyo da suka samu damar halartar wannan taro namu mai albarka. To, a ɗan uwa Rano, kamar yadda kai mun wannan tambaya, ka san al'amuran siyasa da yadda suke da irin makirce-makirce da kulle-kulle da kuma abubuwa na shaiɗanci ko ibilici da siyasa ta ƙunsa. Kuma a tsarin siyasa ne kaɗai mutumin da bai isa ba sai ya zo ya taka maka, mutumin da bai kai ya zo kusa da kai ba sai ya zo ya ce zai kawo maka wani ibilici. To, kamar kwatankwacin irin wannan abun ne yake faruwa a jam'iyyar mu ta Nigerian Democratic Congress. Idan ka ɗauke shi jagoran mu baki ɗaya na madugun ɗarikar Kwankwasiyya na duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, babu yadda za ka yi ka kalle shi a wani mutum wanda ya shigo ta tafiya har ka rinka ƙoƙarin intimidating tsarin da yake so zai shimfiɗa. Shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso idan ya shiga kowace irin jam'iyya ce, ba jam'iyya ce ta yi masa alfarma ba, sai dai shi ya yi wa wannan jam'iyyar alfarma. To, tun farko muna saka abubuwa ne na son zuciya, kuma kamar yadda na faɗa maka ibilici da shaiɗancin siyasa, sai ka ga abokanan gaba ko abokanan adawa su zo su shigo ta wata hanya da za su iya zuwa su ruguza maka wani tsarin ka kai da mutanenka da suke cikin gida. Kamar wannan abubuwa suna da alaƙa da gwamnatin tarayya ta kanta presidency na waɗannan makirce-makircen da kake gani. Ita kanta gwamnatin jihar Kano muna zargin ta da saka hannu a cikin wannan jerin shugabancin da aka zo aka yi, suke son su kawo mana wani distraction, wanda kuma shi jagoranmu madugun ɗarikar Kwankwasiyya ba sabon ɗan siyasa ba ne, wanda waɗannan abubuwan ba su kai tasirin da zai zauna ya ci uffan a kansu ba. Duk wannan raɗe-raɗi da wasu gidajen rediyo ko wasu ba musamman gurɓataccen gidajen jaridu suka rinka bugawa na cewar madugunmu yana shirin barin jam'iyyar NDC, wannan labari ne mara tushe kuma ƙarya ne. Babu wani abu da ya kama da wannan. Sannan idan ka ɗauko tarihi na maganar canza jam'iyyu, wannan ba sabon abu ba ne ba a gurin duk wani ɗan siyasa a ƙasar nan, tun daga kan shi President Bola Ahmed Tinubu har zuwa ƙasa. Kowanne irin misali zaka bayar a ƙasa, to kowa duk wanda yake siyasa babu wanda zai ce maka bai taɓa yin wannan jam'iyyar ya koma wannan jam'iyyar ko ya fita daga wani. In kana wannan jam'iyyar ma a yau, wata rana a gobe za ka bar wannan jam'iyyar ka koma wata. To, wannan ba abu ba ne da ya kamata a ce an kalli jagoranmu, shugabanmu, wani tabo da za a bashi a bisa maganar canza jam'iyya ba. Saboda haka maganar kuma 'yan takarkaru da aka zo aka fitar aka ce za a canza wasu, Shi ma wannan shaidanci ne na wani ɓangaranci daga shugabancin jam'iyya da kuma, kamar na gaya maka, makircin ita gwamnatin tarayya. Ake so a zo a kawo mana wani ruɗani na cewar za a canja wasu 'yan takarkaru, amma ina tabbatar maka da dukkanin 'yan takarkarun mu baki ɗaya waɗanda jagoran mu ya amince da su ya kawo su, babu wanda za a canja ko mutum ɗaya a ciki. Sannan kuma maganar barazana, ai wanda ya isa shine yake iya yin barazana. Madugunmu, jagoranmu ya kai ya yi kowace irin barazana idan har abokanan adawa za su shigo cikin gidanmu a ce za a yi amfani da su a kawo mana wani ruɗani. To kowa yana iya haƙura da buƙatarsa idan har babu daraja, babu kima a ciki. Wannan shine takaitaccen bayani da ya kamata in maka akan wannan tambayar.
A dokta, a cikin jawabin da ka gabatar yanzu na shimfiɗa, ka wasu maganganu guda biyu cewar shi madugun naku, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in ya zo jam'iyya shi yake hura mata rai kuma shi ne gatanta. Wannan kana nufin cewa shi kenan ya fi ƙarfin kowace jam'iyya, dole in ya shigo yadda ya dama haka za a yi?
Kowace irin jam'iyya, matsawar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo cikinta, dole shi ne ya yi wa jam'iyyar alfarma, babu wata.
A gurin ku 'yan Kwankwasiya kenan?
A gurin mu 'yan Kwankwasiya.
To ya za a yi da su waɗanda aka zo aka tara ciki?
Waɗanda aka zo aka tar a ciki dama ai ba sa existing, kawai suna
Ba sa existing aka zo aka samu jam'iyyar?
Idan suna existing, me yasa ba a san tasirinsu ba?
Tasiri daban, samuwarsu daban.
To ai tasiri shine ginshikin kowane irin abu. Dan yau ka zo kana rayuwa baka da lafiya, me amfanin rayuwarka? Saboda haka tasirin abu shine muhimmancin kowane irin al'amari. Ina fatan ka gane wannan.
Da haka kuna jin cewar in dai kun zo sai dai a baku wuri.
In dai mun zo to sai dai a bamu guri. Kuma wannan matasan da kaji injiniya yana faɗa, shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai ba da kowa yake ba. Mu ne dai waɗannan matasan scholars, mu ne dai waɗannan matasan da aka gina rayuwarmu, mu ne dai waɗannan matasan da aka bamu inspirations tun muna primary. Kamar yadda na faɗa, zan kuma faɗa, abubuwa da aka rinƙa mana na bamu kayan makaranta inspirations ne wanda yake sawa duk ƙarshen zangon karatu muke Allah Allah wajen koma makaranta don a bamu, har ta kai idan ba a bamu ba muna iya yin kuka. Sannan shinkafa da ake bamu a lokacin da muna primary, wannan abu ne wanda ya taka rawar gani wajen ginin karatun da muka samu tun daga matakin primary har zuwa matakin PhD a yau. So wannan inspirations ɗin ba abu ne wanda za mu iya kallo mu ce za mu saka ba, amma dai a daidai wannan lokacin mun zo lokacin da shi madugunmu, shugabanmu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai gano cewar ya yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, kuma ya samu 'ya'yan halak waɗanda za su rama masa halacci ta kowace irin hanya, insha Allah.
To amma dokta, mu kalli nauyi na jam'iyyar NDC a mataki na ƙasa da jihar Kano. Ita kanta jam'iyyar NDC ɗin, kaga ƙalubalen da take fuskanta da kuma yanayin yadda aka samar da shi Peter Obi a matsayin ɗan takara, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai dafa mai. Kana ganin wannan tikitin ya kai al'ummar ƙasa su karɓe shi, musamman yankin arewan da ake ta kukan cewar an ɗauko wata ƙabila daban misali?
Babu wani ƙalubale da jam'iyyar NDC take fuskanta a daidai wannan lokaci. Kuma nasarar ce ma kake ganin waɗannan 'yan kunji-kunji, domin da bamu da nasara ba za ka taɓa ganin waɗannan crisis, 'yan ƙananan ƙananan rikice-rikice da ake so abokan adawa su kunno mana kai a cikin gida ba. Sannan idan ka kallo tsarin mulkin Najeriya, tsari ne wanda dole kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi a ciki, kuma kowane ɓangare yana da damarsa na wani lokaci. To wannan mulki da muke kai a yanzu dama consensus ne wanda maslaha ce, dole ba mu da wanda ya dace mu tura ya jagoranci Najeriya, tunda wannan mutumin dole ne sai mun kore shi daga presidency.
Shi wa kenan?
Dole shi ba President Bola Ahmed Tinubu, sai mun yi unseating ɗinsa daga president.
Gazawa ko kuma me kuke kalli?
Ya gaza Kuma ya nuna rashin cancantarsa a fili, domin idan ka kallo abubuwa da ake yi na banditry, abubuwa da ake na kidnapping ba a daina ba, abubuwa na insecurity da suka addabi arewacin Najeriya nan yanzu har ma can ɓangaren kudancin, kaga abubuwan da suka faru recent sati da ya wuce, abubuwa da aka rinka yi na cin zarafin 'ya'ya mata da kuma irin kashe-kashe da aka rinka yi na ƙananan yara. Wannan abu ne wanda duniya ma ta yi Allah wadai da shi, kuma wannan shine hukuncin da za mu yanke wa President Bola Tinubu, mu tabbatar cewa mun yi unseating ɗinsa daga wannan kujerar.
Shi wanda za ku kawo ɗin, me yaƙinin ku da cewa ba zai zo ya zama Tinubu ba?
To Na farko dai shine suna da bambance-bambance. Shi wannan sunansa Ahmed Bola Tinubu, wannan kuma sunansa Peter Gregory Obi. Saboda haka kowanne mutum yana da bambanci da wani makamancinsa. Saboda haka ko da ba mu da wani abu da za mu baku na tabbaci wanda za mu iya nunawa duniya ta yadda, amma dai alal aƙalla shi ne zahiri mun gwada Bola Ahmed Tinubu kuma ya yi failing ɗinmu, ya yi failing ɗin Najeriya. Saboda haka ya zama wa 'yan Najeriya wajibi sai mun canja shi.
To amma yankin Arewa, kana kallon tafiyar Peter Obi da Kwankwason za ta karɓi la'akari da ƙalubalen take
Ai ta ma karɓu, saboda me? Idan ka kalli dukkanin ɓangarorin nan na jihohin nan, babu abin da ake magana illa Obi Kwankwaso, OK OK. Kuma kamar yadda suke faɗa, mu ma muke faɗa, Nigeria will be
OK sun ce a baki fa kuke faɗarta.
Ba a baki muke faɗa ba, har zuciyar mu haka muke.
A'a, ma'ana a baki ne kuke zuzuta lamarin, babu shi a cikin al'umma, ba a karɓi tafiyar kamar yadda
ni a cikin al'umma nake, kuma je daga cikin al'umma ta nake, kuma sun tabbatar mun da cewar za su yi. Kuma kowanne ɗan takara haka labarin yake a gurinsa. Saboda haka mun tabbatar da cewar al'umma za su yi wannan tsarin. Lokaci muke jira, al'ummar jihar Kano da al'ummar sauran jihohin arewa maso yamma da dukkanin ɓangarorin Najeriya za su yankewa Bola Ahmed Tinubu hukunci.
Da ku da madugunku, al'umma na ba da fassara cewar kun fifita buƙatun ƙashin kanku na san mulki fiye da buƙatun ƙasa.
Wannan sharri ne kawai na 'yan siyasa. Ai yanzu ka kalli tarihi, bari mu fara maka da karan kaina. Wanne mutum ne zai ce na fi fifita buƙatun kaina da sauran al'umma da suke tare da ni? Kaga wannan san zuciya ne, kai ma kuma dan uwa na ka san wannan.
A'a, al'umma ai su ya kamata a ce sun sani, su za su yi alƙalanci.
To ai al'ummar, kai ma kana cikin al'umma, kuma al'ummar muna tare da su.
Shi madugunku an ba da fassara tun daga lokacin da ya balle daga tsarin haɗaka da aka yi a jam'iyyar ADC, cewar yanzu da alama kwangila ya karɓo irin wacce ya yi a shekarar zaɓe ta 2023.
Wanda cikakken mutum ne mai hankali zai bari ruwa ya taho zai ci shi ba zai gudu ba?
Wani ruwa?
Ita jam'iyyar ADC da kake magana da haɗaka da aka yi, tsari ne da zai
To ai har yanzu gashi nan suna harkokinsu lafiya lau, babu wani ruwa da kuke faɗa a baki.
To ai shigo shigo ba zurfi ne, shigo shigo ba zurfi ne, wanda mu kuma idan muka yi haka ilimin mu bai mana amfani ba, shi kuma hangen nesansa shi ma bai masa amfani ba. Saboda haka dole ne sai mun nemo kan mafita kamar yadda muka nema.
Yawwa, to kaga ka ba da ansar kanku kuke neman wa mafita ba al'umma ba.
Ai Ai buƙatar mu ta al'umma ce. Duk wata buƙatar mu, babu wata buƙata ta kashin kanmu, ta al'umma mu ce. Kuma shi muka fito mu musu hidima, domin su muke so mu jagoranta, mu musu wakilci na gari.
To akan wannan batu na buƙatar kai, ana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda wannan jita-jitar da ake yaɗawa za ta sa ya bar jam'iyyar NDC, ce ya bar jam'iyyu uku kenan kuma a cikin watanni 3. Kaga barin jam'iyyu guda uku a cikin watanni 3, anya ba batun kawai nema wa kai mafita ba ne?
Ita ma tambayar da kai ai baka yi ta a muhallin da ya dace ba, saboda ai abin bai faru ba tukunna.
A ce aka ce inda ya faru.
To ai bai Ai tunda bai faru ba, ba mu da amsar wannan, sai ya faru muke da amsar tukunna.
Tunda ana tare da din zai faru.
Dokta, sha'ani na tafiyar siyasa, ana kallon jam'iyyar APC a mataki na ƙasa, Sanata Bola Ahmed Tinubu kusan ya kusan mai da ƙasar nan jam'iyya guda ɗaya mafi ƙarfi, ita ce jam'iyyar APC, gwamnoni kusan 32. Ya kake kallon tasirin wannan gaggan gwamnoni da ya haɗa a gurinsa? Kuna da ƙwarin gwiwar cewa
Rikicewa kawai yayi, domin ya tabbatar da cewar faɗuwa zai yi. Kuma duk inda mutane suke ɗaukar Bola Ahmed Tinubu, mu da muke matasa, muke da zurfin tunani, muka yi boko, muka yi yawo a duniya, mun san irin makirce-makircen da yake kullawa. Sai dai kallon shi kawai muke yi. Kuma wannan gaggan gwamnoni da ya haɗa ba su ne za su zaɓe shi ba. Kowanne gwamna ƙuri'a ƙwaya ɗaya gare shi. Kuma kamar yadda Madugun yake faɗa, idan ƙasar nan ta rikice ba mai bacci. Saboda haka ku dai ina ba ku tabbacin cewar ku jira zaɓen 2027, idan Allah ya nuna mana, za ku ga yadda za mu yi da Bola Ahmed Tinubu.
To amma kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Jihar ka ta Kano da gwamna yake jam'iyyar APC, kana kallon yadda ya tare 'yan siyasar jihar Kano manya-manya a jam'iyyar.
Tun daga kan shi gwamnan da mukarrabansa, wane ne ba yaron oga ba? Wane ne wanda oga bai kawo shi ba? Ai dama da kace kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi, mu nan Kano gaba ɗaya kukan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muke yi, kuma garinsa ne, jiharsa ce, sai abin da ya ce.
A da ko har a yanzu?
Har a yanzu kuma har a gobe. Wannan ina baka ko bayan babu ran Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Za ka ga yadda tsarin Kwankwasiyya zai ci gaba da ɗorewa matuƙar muna raye.
To amma ayyukan da gwamnatin jihar Kano take tawassali da su har yake batun ya ci kaso 90 cikin 100. Wannan ba zai sa al'ummar jihar Kano wata su sake bashi dama ba 2027?
Babu wata dama da za su bashi, domin ya butulcewa dukkanin wani ɗan Kwankwasiyya da kuma dukkanin wani mutum mai hankali a jihar Kano. Domin ya yi abubuwa na cin amana, ya yi abubuwa na butulci, ya yi abubuwa na rashin riƙe amana. Saboda haka amana da muke kyautata masa zato zai tabbatar da ita ko zai ci gaba tafiya a kai, ita ce ta sa mutanen jihar Kano kowa da kowa ya fito ya jajirce, ya ce sai abin da mutane suka zaɓa za a tabbatar. Kun ga irin abubuwan da aka yi, na san duk ba manta ba, amma yau mai gari ya waya. Saboda haka lokaci zai yi za mu tabbatar masa da cewar cin amana da yaudara da kuma butulci ba abu ne mai kyau ba, domin me an yi na ɗaya, an yi na biyu, kuma yanzu gashi shi ya zo ya sake maimaitawa. Saboda haka daga wannan lokacin ba ma tsammanin akwai wani mutum da zai ƙara butulcewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Dakta, za mu je siyasar sama kaɗan, za mu ƙara da maka tambaya akai, amma akan wannan batu na jihar Kano da ka zo da shi. Cin amanar da kuke zargin cewar gwamna Abba ya yi, sauka ya daga tsari na Kwankwasiyya ne, ma'ana ya fita daga cikin ƙungiyar Kwankwasiyya shine cin amana a gurin ku, ko a'a daina ayyukan da ake buƙatar a ce an yi a ƙarƙashin
Ai ya san menene manufofin Kwankwasiyya, kuma ya san wanne irin tsari ne ya kawo shi.
Yanzu baya ayyukan da ya kamata a ce ne, ko Kwankwasiyya ya daina
yi? Ba irin ayyukan da al'ummar Kano suke buƙata ba ne ba, kuma ya sauka daga kan tsari.
Waɗannan ayyukan da gwamna yake zuba da ake cewa Abba is working?
Ba wannan magana ce ta ƙarya, babu magana wani Abba is working. Wanda sababbin project zaka zo ka iya nuna mana a yanzu?
Ga tituna nan luwai-luwai ko ina a Kano ana sha, ga fitilu, ga
abu da ana gani. Ayyuka ne waɗanda suke shine riba ƙashin kansa ce, ba dan al'umma ba ne.
Don haka ne gada yake na auren Madugu.
Ba magana, to ai shi Madugu.
Shi ma Madugu duk irin su ɗin da ya zo ya yi su.
A'a, ai bambance bambancin da ke tsakaninsu zaka kalla.
Me bambanci?
Bambancin aikin kowane irin sector an taɓa. Kai ai yanzu idan kana magana project, ai magana titi ka faɗo mu. Me yasa baka faɗo mu ɓangaren ruwan sha ba? Ka san irin wahalar, baƙar wahalar da ake sha a ɓangarori daban-daban.
Maganar ruwan sha za a iya cewa gadajiyar matsala ce tun daga kan shi Madugun da ya kasa magancewa ta zo ta saukar daga kansa ta.
Ai matsalar idan har gadajiyar matsala ce, me yasa bai expanding, me yasa ba zai advance tsarin ba?
Amma da yanzu gashi nan harkar ruwan sha da kake faɗa, ko a satin nan mun je mun gani ana tone tankunan Goron Dutse da Laika, ana aikin gyara sosai da sosai. An ware har kusan dala biliyan 22 domin ganin an gyara matatar Tamburawa da ta Goron Dutsen, domin dai a tabbatar ruwan ya samu a Kano.
To wannan ayyuka aikace-aikacen da kake magana ana yi yanzu, menene progress da zaka iya nuna? Ba kuɗin kawai ka faɗa a cewar an fitar ba?
Akwai a ƙasa ana yi aikin yanzu, ka je za ka gani ana tonewa.
Yanzu yaushe ne, har yaushe ne za a gama aikin?
Allah masani. Amma dai ai yana yi ƙoƙari akan harkar ruwa.
Ba za ai baka ba wa mutum credit bayan bai zauna ya zana jarabawa ba.
Amma an ce motsi ya fi laɓewa, dakta. Kuma irin wannan abubuwan shi ma dai Madugu ya yi lokacin da yana gwamna, amma har da shi kafin ba a kammala kuke fitowa ku riƙa yabawa cewar ilalle an hanya.
ɗauko Madugu ta yi kyau domin shi aikace-aikacen da ya yi an ga irin progress ɗin da ya samar. Shi kuma wannan aikace-aikacen kuke faɗa mun gashi nan, amma ba progress ɗin. Saboda haka menene amfanin baɗi? Sannan menene amfanin abin da ake kuma baya existing?
Amma yau da a ce Abba yana tare da Kwankwasiya, babu yadda za a yi ku zo ku kware masa baya cewar baya yin abin da ya dace.
Tare da Kwankwasiya, idan baya yin abin da ya kamata, dole sai an canja shi.
Dama akwai wannan magana kenan ta da mutanen mabiyan Musa suke cewa dama ya gano za a canja shi ne yasa ya bodare, akwai ta kenan.
To wannan magana ce wacce ba za mu iya cewa komai akan ta ba, amma dai wannan tunda ya fi son zuciyarsa, kuma dole ne sai ya ga abin da baya so.
Amma wani abu da ya kalla shine Kano First. Wanda wannan mataki zaka ɗora Kano First?
To Kano First, baka je shugabanmu ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar mai albarka, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya magana akan menene ma Kano First ba. Shakiyanci ne ba. Shedanci ne.
Shakiyanci kamar
magana to menene magana wani Kano First? Wai Kwankwaso wai shi ya ware nan, yanzu ana maganan Kano First, an ɗauko Shekarau, Ganduje, Abba, waye wai duk su sun haɗu a guri ɗaya. To irin abubuwan da ake na faɗan daba, iya faɗan daba da ake yi a jihar nan yanzu ya isa ka kalli wannan magana ka ce da gaske suke yi? Ƙarya suke yi, ba za su iya ba.
Amma shi Madugu lokacin da ake tare da shi akwai zarge-zarge na cewar ya yi ƙoƙarin kanainaye gwamnatin da sa waɗansu abubuwa ta ƙarƙashin ƙasa na badakala kala-kala da irin gasawa.
To ai zargi ai zargi To ai zargi ka ce, shi kuma zargi ba za ka hana maƙiyi zargi ba, domin Ko da ma menene.
Sun ce fa ku rufe bakin ku, idan babba bai rufe baki ba fa yaro zai buɗe baki. Akwai abubuwan faɗi.
To Wannan ai kaga fitsare kafarsa yayi, kuma lokaci zai yi za mu yi masa hukunci irin wanda ya dace.
Idan kuma mutanen Kano sun yarda da shi, ku suka yi wa hukunci ba?
To ai mutanen Kano muna tare da su, mu al'umma Kano suke so.
Su ma sun ce mutanen Kano suna tare da su, wa kenan, wane ne?
To wannan lokaci zai yi, ai lokacin ya kusa ko? Idan lokacin yayi sai a bambance tsakanin aya da tsakuwa. Idan mu ne al'umma Kano suke tare da mu, idan ma su ne al'umma Kano suke tare da su, lokaci zai yi, za ku gani.
Dokta, a wannan gaba in muka kalli Kwankwasiyar gabaki ɗaya, mizanin 'yan takarkarin da Dokta Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitar, ya kake kallon nauyinsu wajen karawa da sauran 'yan siyasa?
To ai ni da karan kaina zan fara baka misali.
A wata kafin mu zo kanka.
To ai nauyin babu wani ɗan takara da aka fitar wanda bai cancanta ba, babu wani ɗan takara da aka fitar wanda aka saka san zuciya a ciki.
Ga
Kowane ɗan takara da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar da shi a matsayin wanda zai wa jam'iyya takara, sai da aka nuna, aka duba credibility da punctuality ɗinsa, sannan aka duba yanayin menene abin da zai iya kawo wa al'ummarsa da ci gaban da suke
To amma ana duba capacity kuma, ma'ana ƙarfin farin jini a gurin al'umma.
To, ko capacity Ai ko capacity ne, ai muna da shi. Wanne irin capacity ne kake tsammanin muna da shi?
A'a, sun ce Kwamar Aminu Abdulsalam ba shi da wannan capacity ɗin.
Wannan magana ce ta banza. Menene ba faɗa akan Abba
Kuma an ce kaga sun ce yana da ruwa, baya hannunsa ba buɗaɗɗe ba.
To ai mu aiki ake yi, sannan me ya kawo maganar governance da kuma ruwa?
Amma ɗan takara kuma idan ya zama bai samu farin jinin al'umma ba, kana ganin za a kai labari?
To wanne irin farin jini ake buƙata? Shi talaka da dukkanin al'ummar da ake jagoranta su san me suke so kuma su san me za a yi musu, shine the most important.
To ai na ji wasu 'yan Kwankwasiyar ma da kansu suna cewa su dai abu kwamar ɗin nan da zai za a canja lale. A canja musu wani.
Babu magana. To ai yafi kowa cancanta. Kai, bari in gaya maka.
Tunda Madugu ne zaɓe shi.
Ko a ba magana tunda Madugu ne, ai cancanta ce. Ko a baya da aka zo aka ɗauko injiniya, aka ɗauko shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda zai takara ta Kwankwasiya, aka ɗauko shi kuma da Aminu Abdulsalam a matsayin wanda zai masa running mate na deputy governor. Ka ɗauke su gundarin su biyun, babu wata criteria ƙwaya ɗaya, duka abubuwan da muke da su, fundamentals da za a ɗauko waɗanda za a ce waɗannan su ne jeron gwanin cancanta da za a duba mutum ya zama shugaba a cikin jiha, babu abin da Abba Kabir Yusuf ya ɗara Aminu Abdulsalam Gwarzo, babu ko guda ɗaya, ta fuskar dattako, ta fuskar riƙon amana, ta fuskar ƙwarewa a governance na mulki, ta fuskar ƙwarewa da siyasa, da fuskar ƙwarewa da duk wani abu da ake so a kalla.
To amma kana da tabbacin cewar madugunku cewa ya ƙure a daka ya misali, dokta, ya ɗauko Injiniya Abba Kabir Yusuf?
To a yadda ce kawai da cewa zai tabbata akan tsarin manufofin Kwankwasiya.
Kwamar ɗin yana nan baka ɗauko Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a ƙarshen addaka.
To ai abin da zai faru ya riga ya faru.
Kuma Kwankwaso ya faɗa da bakinsa, ya ce sai da muka ƙure a daka muka ɗauko shi.
Sai da aka guda da aka ɗauko shi.
Haka.
To ai akwai ajiya da ake yi wacce take ba ma a cikin adaka take ba. To wannan ajiyar ita ce ta Comrade Aminu Abdulsalam.
Ta shi kansa Kwankwason a kwanakin nan ya faɗa ce ba ma shi da yaƙinin shi kansa kwamar ɗin ba zai ci amanarsa ba.
To wannan ai wani maganganu ne waɗanda dole ne sai ka bawa kanka wasu maganganu za su baka sauƙi a rayuwarka. Ɗan adam, kowane irin ɗan adam yana iya canzawa daga yadda aka san shi, amma ba ku san me muke cewa shi kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo ba, dan masanin Kwankwasiya. Daga lokacin da na fara zaunawa da Comrade, muka zauna one on one da ni da shi, muka yi maganganu, a nan na gano wanne irin mutum ne, a nan na gano wanne irin dace al'ummar jihar Kano suka yi idan Allah ya sa suka bashi dama.
Kai baka taraddadi a zuciyarka a kansa?
Bana, ban taba jin cewa
Kuma ga shi Madugu yana da ɗar a kansa.
Ban taba jin dar, ban taba ji ba.
To amma shi Madugu yana da ɗar.
Bane, a'a.
A'a, a duniya ya fito ya faɗa.
A'a, to ai wannan akwai manufarta, kowace irin magana akwai manufarta. Saboda haka manufar magana da ya faɗa manufa ce mai kyau.
Kan da garki aka yi masa kar ya zo ya ci amanar shi yasa aka faɗa haka.
Ba magana kan da garki ba ce wannan maganar, ku koma ku binciko menene ma'anar da yasa Ba sako aka aika masa ba.
Sako aka aika masa?
To shi Madugu ya ce ba shi da tabbaci, ko kuma amma mabiya gashi kun zo kun ce kuna da tabbaci. Yadda ce akan zaɓin da Madugun ya muku, ko da kwarɓaɓɓe ya ɗauko ba ku da matsala?
Idan uba a cikin iyalansa ya tashi zai zaɓi ɗan da ya fi so dan zai biya masa kuɗin makaranta, akwai wasu maganganu da zai yi, idan kai musu fasara sai ka fasara su ba daidai ba. To ina so ka kwara tambaya akan wannan maganar.
Dakta, kafin mu je mu ɗan sha ruwa, shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, Dokta Rabi'u Musa Kwankwaso kwanan nan ya magantu. Ya ce baya tunanin ko nan gaba ba za a zo a ƙara yin siyasa makamanciyar iri tafiya ɗaya da Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Wannan baya nuna cewar kamar akwai wani surkullen siyasa a tattare da tafiya?
A'a, ai zai yi nadama.
Lokaci muka bashi. Shi gwamna Abba Kabir Yusuf zai yi nadama, dole fa sai mun yi unseating ɗinsa daga gwamnan jihar Kano.
A dinga cewa da in Allah ya yarda ko?
To in Allah ya yarda. Amma dai muna baka tabbaci, assurance cewar Abba Kabir Yusuf zai karɓi hukunci daidai da shi, daidai da irin abubuwan da ya aikata.
To ya kuke gani idan to aka dawo aka sasanta tsakanin gwamna da Kwankwason? Dan a kwanakin nan an jiyo shi Kwankwaso yana cewa har yanzu yana ƙaunarsa kuma yana buƙatar a su ci gaba da aiki tare. Ya za ku ji to ku da kuke ta wannan daga jijiyoyin
wuya? Laifi, duk mutumin da ya yi laifi ya zo ya yi kuka ya nadama, idan har da gaske nadamar ya yi, dan me yasa ba za ka yi masa afuwa ba? Amma dai ya riga ya cutar da kansa, bai cutar da Kwankwaso ba, bai cutar da dukkanin mabiyan Kwankwaso ba, kan shi cutar. Kuma lokaci zai yi.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ke kasancewa tare da bakonmu Dr. Abdullahi Dahir Kabo Wamban Kabo, shine dan takarar majalisar tarayya a yankin Kabo da Gwarzo ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC tsarin Kwankwasiya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, wadda Dakta zai dan sha ruwa, idan mun dawo za mu dora insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga ɗan shan ruwa da muka yi. Wannan kafin mu je mu sha ruwa, tattaunawa ce ta musamman muke yi da guda cikin zaurawan kujerar majalisar tarayyar yankin ƙananan hukumomin Kabo da Gwarzo, wato Dr. Abdullahi Dahir Kabo, wanda ake lakabi da Wamban Kabo. Wanda a daidai wannan lokaci, bayan ɗan shan ruwa da muka yi, ina ga za mu je ga sha'ani na siyasar yankin ƙananan hukumomin Kabo da Gwarzon da kake neman waccan kujera. Dokta, na tabbata an sha ƙwarbai domin fitar da takara a Kwankwasiya NDC sai an kai an kawo. Za mu so mu ji yadda aka kai aka kuma kawo ɗin har aka tabbatar da dokta a matsayin wanda zai wa al'umma ta yankin ƙananan hukumomin Kabo da Gwarzo takara a jam'iyyar NDC. Sannan kuma ya kake kallon ƙalubalen wakilcin, domin zauren majalisar ƙasa zaure ne da watakila ake kiran cewar sai gogagge, wanda kuma idan aka tura za a ce kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To alhamdulillah, a daidai wannan lokacin zan gode wa shugabanmu kuma jagoranmu, madugun ɗarikar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a bisa zaɓo ni da ya yi da duba cancanta ta da ya yi, ya tabbatar da ni a matsayin wanda zai yi wa jam'iyyar Nigerian Democratic Congress, NDC, Kwankwasiya takara a ɓangaren kujerun majalisun tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gwarzo da Kabo. Sannan zan gode wa jagoranmu Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan takarar gwamnanmu kuma gwamnan mai jiran gado a gobe da izinin Allah. Shi ma zan gode masa a bisa gudunmawa da taka rawar gani da ya a cikin wannan tafiya. Sannan kuma uwa uba, in ƙara jinjinawa, in ƙara tabbatar da godiyata da farin ciki na a wajen shugabana kuma shugabanmu gaba ɗaya na ƙaramar hukumar Kabo, Right Honorable Nasir Sule Garo, a bisa jajircewa da ya yi da tsayawa da ya yi da nuna hoɓɓasa da ya yi da amincewa da ya yi da ni a kan wannan tafiya, don nuna ganin cewar na cancanta, kuma na tabbatar da cewar ya zaɓo ni ne a bisa dalilai, kuma babban dalilin da yake jagoranci a ciki shine cancanta. To ina ƙara gode masa da amincewa da ni da ya yi, ina gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. So idan na dawo kan gundarin a tambayar da ka jefa mun, tabbas an yi gwagwarmaya, domin kamar yadda ka faɗa, neman takara a kowace irin jam'iyya, musamman jam'iyya ta Kwankwaso, ba abu ne na wasa ba. Dole zawarawa za su kasance suna da yawa, kuma ba yana nufin na fi kowa cancanta ba ne ba a ciki. Dama gaba ɗaya mu kanmu a haɗe yake. Tsari ne ya taho wanda shi wannan abu na Allah ne. Idan Allah ya tashi ikonsa sai ka gani an zaɓe ka. To kai da aka zaɓe ka jarabawa ce, ba wani dalili ne za ka ce ka yi fifiko akan kowa ba. Saboda haka da ni da abokanan waɗanda muka yi takarkaru gaba ɗaya, waɗanda suke a Kabo da waɗanda suke a Gwarzo, ina gode musu na nuna goyon baya da suka yi bayan jagoranmu ya zaɓe mu. To saboda haka duk wanda aka zaɓa a ciki ya cancanta, duk wanda ya fito ya cancanta. Saboda haka kanmu a haɗe yake, kuma ni ba wani na fi cancanta ba, Allah ne ya ikonsa domin aka zaɓe ni a matsayin wanda zan jagoranci Wannan tafiyar gaba ɗaya.
Eh, amma akwai bayanai ko rahotanni na cewar wasu suna ganin kamar kujerar nan ta yi maka girma, dakta. A yankin nan kamar kamata ka nemi kujerar majalisar jiha da sauran abubuwa masu kama da haka.
Wannan perception ne na banza. Wani tunani ne mara asali wanda duk wanda ma yake wannan tunanin to zai iya kasancewa kamar soko ko shashasha. Kwarai da gaske. Ai ni ka kalle ni da kyau, ka ce akwai wani waje da ake saka kafa a jagoranci al'umma, har ka ce wai to idan ka ce ni yaro ne, ko a constitution na Nigeria shekaruna sun wuce shekarun da zan shiga wannan zauren in jagoranci al'ummar mu baki ɗaya. Da ɗaya kenan. Na biyu, idan wata ƙwarewa ce kake nema ta kowane fanni, babu wani fanni da ƙwarewa ta gaza a ce al'umma ba zan iya wakiltar su ba, har wani ma ya fara wannan. Idan ma mutum yana bibiyar tarihi, ka je ka bincika wane ne Abdullahi Dahir Kabo, da irin gogayya da muka yi, da irin gwagwarmaya da aka yi, da faɗi tashi da muka yi. Ka ce wai akwai wani waje da ya min girma ba zan iya jagoranta ba, kai ma ka san kana kan kuskure. Kuma lokaci zai yi zan yi proving ɗin kowa, sai na yi proving ɗin kowa, duk waɗanda suke da wannan tunanin cewa sun yi tunani mara kyau.
To amma misali dakta, me ya fi ɗaukar hankalinka kaga dacewar barka nemi kujerar majalisar tarayyar yankin ƙananan hukumomin Gwarzo da Kabo? Menene ya fi cima tuwo a ƙwarya a yankin?
Abin da ya fi cimin tuwo a ƙwarya a yankin shine yanayin irin jagorancin da ake yi da kuma yanayin yadda halin da al'umma suke ciki. Da ya za a yi Allah ya ba mu damar da za mu iya zuwa mu tallafa wa al'ummarmu, kuma shi kenan sai mu nan da hannun mu kuma gefe mu zauna? Kaga mu ma ba mu yi mu kanmu adalci ba, kuma ba mu yi al'ummar mu adalci ba. Wakilci ne irin abin da wasu waje suke gani yake ba su sha'awa, to irin wannan abin ne zai samu mutanen Kabo da Gwarzo. Duk wani waje, duk wani ɓangare da al'umma suke ganin cewa sun samu wakilci na gari a wasu constituencies daban-daban, to irin wannan wakilcin da yake ba mutane sha'awa, musamman na yankin mu, to ku kwantar da hankalinku, gani Allah ya kawo ni, kuma kuma za ku samu irin wannan abin da yake ba ku sha'awa a wasu yankuna.
Dakta, Bahaushe na cewa idan mutum ya ce zai baka riga, ka duba ta wuyansa. A baya akan auna nagartar mutum da irin hidimar da yau al'umma, a san cewa in ya samu irin wannan kujera to abubuwan za su
To ai ni riga ta mai kyau ce.
To me kai wa al'umma a baya?
Kaje ni ba ni zan faɗa abin da ne wa al'umma ba. Ba zan taɓa zauna in faɗa abin da ne wa al'umma ba. Amma al'ummar yankin, ka samu duk wanda yake a yankin wannan yankin namu, ka tambaye shi wane ne Abdullahi Dahir Kabo, kuma ka tambaye shi menene track record nawa. In Allah ya yarda zaka ji abin da zaka ji.
To amma kana musu wannan abubuwan, wasu a yankin suke batun cewar da sabon gini gwara yaɓe.
To wa aina ka ji wannan magana? Ai kai ka kirkire ta yanzu.
A bakin al'umma suke fitowa.
To kamar wa? Ai kowace magana tana da tushe. Shi fa wanda yake kan kujerar nan a yanzu, ko shi ne ya zo ya zauna a nan, mu yi shiru, ya yi shiru, in yi shiru, shi ya san wane ne fi cancanta. Shi ma idan dan al'umma yake yi, wallahi ni zai zaɓa.
To amma ba zuwansa ɗaya ba ba.
Zuwansa ɗaya mana, wannan ne zuwansa na farko.
To kuma wataƙil ba a cancanta ce sa suka ƙara bashi damar komawa ba.
Ai shi sa ake yin shekara 4. Duk abin da zaka iya yi a shekara 1, 2, 3, 4 ya kamata ka yi. Idan har ba za ka yi ba, ba za ka iya ba. Wannan kujerar ta masa girma kuma bai cancanta da ita ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa al'ummar Gwarzo da Kabo za su yanke masa hukunci shi ma. Lokaci muke jira.
Yanke hukunci kamar yaya misali?
Yanke hukuncin dawo da shi gida, don ba zai iya wakilcin da ake buƙata ba.
Ta wace fuska kake ganin ya gaza?
Gogewa da ɓangaren cancanta da irin yadda zai tashi ya kare muradan al'ummar yankin, ba zai iya ba. Don da zai iya da yayi.
Baya kai motion?
Ko ƙwaya ɗaya bai taba ba.
A tsawon wannan shekarun da aka yi?
Kwarai da gaske.
Amma yana zuwa yi constituency project.
To a ina constituency? Babu, babu ko ɗaya a Kabo, kuma a Gwarzon ma babu ko guda ɗaya. Kaga wannan kujerar kuskure mutanen Kabo da Gwarzo suka yi da suka zaɓe shi, kuma ba za su ƙara zaɓa sa.
A ba dan dai kana kwaɗayin kujerar bane kake cewa?
Ba dan ina kwaɗayi, to ai tun kafin in zo na san cewar na cancanta, kuma zan yi wa al'umma abin da suke dace. Ni a nan gaba idan Allah ya kai mu na zama zaɓaɓɓen na majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Gwarzo da Kabo, shekara 1, 2, 3, 4, idan Allah ya kawo mu, ba na buƙatar wani ya faɗi rashin cancanta ta ko cancanta ta.
Aikinka ne zai nuna ka koma ko ka koma.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Aiki
Kar fa ka zama ɗan magori.
In koma ko kar in koma, duk irin hukuncin da mutane suka ga dama su yanke mun, sai su yanke mun.
Kar ka zama dan magori da Bahaushe ke cewa wasa kanka da kanka.
Ba magana Dan magori bane.
Gashi yanzu mun ce ka faɗa wa al'umma a hidimar da kai musu a baya. Ka ce ba za ka iya faɗa ba, amma yanzu kuma kana cewa ka fi kowa cancanta.
To ai na baka dama. To ai na baka dama. Na baka dama ka je kai magana da duk wanda za ka yi magana da shi a yankin. Ba ni ne zan faɗa maka abubuwan da na yi wa al'umma ba. Amma kuma idan ma ka dawo za ka duba shine ɗaya daga cikin tsarin da yake a raina, wanda a wani lokaci da ya wuce kaɗan muna magana da jagoranmu Honorable Nasiru Sule Garo, ya ce ai ni ɗan Kwankwasiya ne ma tun farko. Wasu maganganu da muka tattauna da irin track record nawa da ya kalla, ya ce ni fa tun farko dama ma ni ɗan Kwankwasiya ne.
Tun kafin officially ma a declaring
Shiga tsarin siyasa, tun kafin ma in yi declaring ni in shiga siyasa. Ce ni ɗan Kwankwasiya ne. Domin menene priority na farko a wajen Kwankwaso? Harkar matasa ce da ilimantar da su. To ni a karan kaina ina da matasa scholars na wani karan kaina waɗannan ɗauki nauyin karatunsu. Su ma ba 'yan jihar Kano bane ba wallahi.
Har ma tsallaken jihar Kano kana shiga kana ɗaukar.
Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin tanajin da zan asasa da tafiyar madugunmu na wannan harkar ilimi tun daga kan matakin nan jihar Kano da sauran jihohi da kuma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya.
Idan ana magana ta harkar ilimi a tsarin Kwankwasiya, da yawa wasu na faɗin cewa ana barin jaki ne fa ana dukan teki. La'akari da cewa tushen ilimin matakin firamare, sakandare an bar shi a lalace, ana kashe maƙudan kuɗaɗe wajen ɗiban kuɗin a kai su ƙasashen waje don a ilmantar da waɗanda sun riga sun yi digiri na ɗaya. Wannan ba kamar an bar muhimmi an zo ana yin abin da ba shi da muhimmanci bane ga al'umma?
To wannan ai baya ɗaya daga cikin abubuwan da shi jagoran namu yayi. Idan ka ɗauko tsarin
Duk ilimin da kuke magana ai irin waɗanda ake to ai kuma ilimin ma
Idan ka ɗauko shi kanshi mataki shi ilimin na matakin tushe primary da ka kallo, wanne irin inganci Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bashi a lokacin da yana gwamnan jihar?
Yanzu ne kusan dai yanzu suna cewa duk iri ɗaya ne da ilimin.
Ba iri ɗaya bane ba.
A zamanin Kwankwaso shi ma ilimin makarantun firamare da sakandare ya samu.
Mana. Ai kai kafi ni sanin.
Amma dai akwai makarantu da a wancan lokaci har zagaye mun yi mun ga waɗanda babu kujeru, suna karatu a tsandaurin ƙasa, wasu ajujuwa sun faffashe a zamanin mulkin shi.
To ai wannan shi wani abu ne na infrastructure mai zaman kansa. Ai ingancin ilimi baya ɗaya daga cikin wajen da yake infrastructure ne wai.
Muhalli bai da tasiri wajen?
Atmosphere mai kyau ita take taimakawa wajen samun kyakkyawan ilimi.
Abubuwa ne mabambanta.
Me ya bambance tsakanin private school da makarantun gwamnati?
Abin da ya bambance su? Abin da ya bambance su, wannan suna tsayawa su yi abin da ya dace, waɗannan kuma suna iya yin algushi a ciki.
Yawa, saboda Wannan suna samun abin da ya dace, wancan ba sa samun abin da ya dace.
To me yasa suke yin algushin? Ai shine abin da ya dace shi Injiniya Musa Kwankwaso.
To amma kuma a ce muhalli ba mai inganci ba, kana ganin ilimi sai ya samu.
Ya bari in baka misali da wannan building din ciki yanzu. Idan ka je wata ƙasar, wannan building din ya kai a kafa jami'a mai zaman kanta. Amma a Najeriya idan ka zo ka fara rigima da NUC kenan, su ce maka wannan yayi kaɗan, building din bai kai ba, wanda iya ɗakin nan ya isa ya zama ya class guda wanda za a zauna a fara yin lecture.
Dakta, kamar ka sauka daga layin tambayar ansa tambayar da muka yi.
Ba sauka ne daga kan layi ba.
Muhimmanci na ilimin daga tushe, firamare, sakandare, a ce bai samu cikakken inganci da yadda za a iya tallafar karatun yara ƙanana ba wajen zuba waɗannan kuɗaɗe manya-manya da ake fitar da su ƙasashen waje.
To ai akwai tarihi waɗanda za ka kalla ka dawo sai ka yi wa kowa alƙalanci. Ai wannan shine dalilin da ya sa muka yi dawo dawo. Kuma dawo dawo ko a matsayin ku na 'yan jarida kun ga irin ɗauki ba daɗin da aka yi a lokacin tun daga kan yaƙin neman zaɓe har Allah ya kai ga tabbatuwar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dawowa mulkin jihar Kano a karo na biyu. A wannan dawowar da ya yi, a irin yawace-yawacen da kuka yi na 'yan jarida, kuka ga cewar akwai ajujuwa a ƙauyuka daban-daban, a mazaɓu daban-daban cewar da suke a fafashe. Me aka yi a lokacin? In ka kalli tarihi, ai ta ƙarƙashin CRC duk waɗannan matsalolin an gyara su. Kuma a ƙarƙashin wannan aka fito da abubuwa daban-daban wanda za su inganta ilimi a matakin farko tun da ita kanta hukumar SUBEB ɗin. Sannan idan ka dawo wannan a lokacin bayan ya dawo karo na biyun, bayan ga ita wannan hukumar ta CRC, a wannan lokacin ne fa Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ɗauki 'ya'yan talakawa daga kowanne sashe da ɓangare na wannan jihar aka tura su ƙasashen duniya suka yi karatu. A cikin irin waɗannan batch ɗin, ga shi nan misali zan buga muku na Ƙofar Mata, ga Sharaɗa, duk suna ɗaya daga cikin waɗanda suka mori wannan tafiya na Kwankwasiya Scholars, kuma su ne suke jagorantar tafiyar scholars ɗin a yau. Sannan wannan tsarin ni karan kaina da na buga maka misali shine Ni a karan kaina wannan abin na koya, domin na san mutanen da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauka ya kai ƙasar Uganda suka yi karatu a jami'ar East Africa.
To ya kake gani inda irin waɗannan manyan kuɗaɗen na kai ɗaliban ƙasashen waje shi aka zuba a wannan ilimin da
Wannan me kake magana akai?
Ya kake gani inda wannan manyan kuɗaɗe da aka kai ɗalibai ƙasashen waje shi aka zuba a ilimin firamare da
already, gashi na gaya maka CRC. Ai already an riga an zuba. Kuma wannan mataki karatu ne na matakin farko, shi kuma wannan mataki ne na samun wata kurewa. Ga su nan ana maganar pilot pilot, ga daktoci nan, ga engineers nan, ga pharmacist nan, wasu sun kai matakin professors.
Pilot ɗin da an ce wasu sun dawo, sai ƙarshe sai a jam'iyya aka basu, ba samu damar dogara ba.
To duk wannan maganar ita ma fa magana ce ta makircin siyasa. Wannan pilot ne ka taba gani an ce ma mutumin banza ne ko?
To amma dai wannan dai gwamnati ta kai makaranta ta kai wa aka ba baban burgewa bane, dama aikinsa ne.
Ya zaka ce ba abun burgewa bane? Ni a karan kaina gashi nan na gaya maka shi wannan
Ai kai individual ne, kai ba gwamnati bane. In kai sai a ce ka burge, amma gwamnati ai dama gwamnati aikinta ne.
To idan gwamnati har za a kalla a ce bata burge ba, ilimantar da mutane wanda kuke ta korafi akai, har a bawa mutum haƙƙi ne fa akan kowane ɗan ƙasa, akan kowane ɗan jihar Kano. To har a zo a inganta ilimin mutum a ce ba abun burgewa bane.
To amma me za ka fi mai da hankali a kai idan Allah ya lamunce ma wakilcin al'ummar ƙananan hukumomin Kabo da Gwarzo?
Zan fi mai da hankali akan kawo al'umma mu ci gaba irin wanda suke bukata.
Wanne iri ne?
Ta fuskar inganta ilimi, kiwon lafiya, noma da sauran abubuwa na tituna da duk abubuwa da suke za su danganta mutumin da yake a karkara zuwa wani waje da zai samu access na abubuwan bukatunsa na yau da kullum.
Na'am. Amma ka shirya wa harkar wakilcin nan, abubuwan da ka faɗa kamar sun fi ƙarfin a ce an same su a ƙarƙashin tsarin wakilci, ko?
A'a. Ba maganar sun fi ƙarfi bane ba.
Da constituency project, ayyukan mazaɓu, za a iya cimma irin waɗannan abubuwan da ka
Za a iya waɗannan abubuwan dukkan su da constituency project, za a iya waɗannan aikace-aikacen, kuma dama kuɗaɗen an yi su ne don waɗannan aikace-aikacen. To don me yasa ba za a yi ba? Saboda haka mu aiki muka zo za mu yi, kuma al'ummar mu za mu bautawa.
Mu ɗan koma baya kaɗan, kafin ka samu takarar nan, su waye waɗanda suka ja tunga suka nuna rashin amincewa?
To babu wani mutum da zan ambata maka waɗanda suka ja tunga akan ce rashin amincewa akai. Shi dai al'amari na mulki na Allah ne, kuma idan Allah ya ikonsa babu wanda zai iya canjawa. Kuma kamar yadda na faɗa maka, wannan abu da aka bani jarabawa ce ni a wajena, domin dole ne abu ne wanda zai gangaro sai Allah ya tambaye mu akai.
Kasancewar ka zama ɗan takara a tsarin Kwankwasiya, akwai a gefe guda waɗanda suke zargin cewa mutum in ya samu takara fa a Kwankwasiya, wai iya kuɗinka ne iya shagalinka, girman jakarka girman takarar da zaka samu. Yau ga dakta ka zama ɗan takara, kai ma ka je da jakar ne ko?
Ko kwabo ban kashe ba. Kuma duk wanda suke faɗan wannan shi ma makirci na siyasa. Wallahi duk wanda ya ce maka wai magana ce ta kuɗi ko magana ce ta iya kuɗinka iya shagalinka, sharri ne kawai na 'yan siyasa, kamar yadda gaya maka tun farko, wanda ba ka raba siyasa da ibilici da shaidanci.
Shi jagoran naku baya karɓar ko sisi?
To ta ina ma?
To amma 'yan hanya ba?
Su ma 'yan hanyar akan wannan a gida suke, ai discipline ne kuma gidansa ne, haka kuma ya tarbiyyantar da kowa a tsarin.
To me ake kallo kenan ake samun takara a Kwankwasiya?
Cancanta, kuma ita ce ta kawo mu.
To idan an zo fafatawa, kuna ikirarin cewa sai kun hukunta jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Ba za a iya cewa ku tsaya iya ƙasan ba, wata nan ne kuke da ƙarfi, Kano ana ganin nan ne kawai Kwankwasiya take da tasiri, tunda in aka bar jihar Kano kamar babu inda Kwankwasiya take da ƙarfi.
A'a, ai ashe muka yi haka kenan ba ma al'umma ce a gaban mu ba. Kamar yadda ka ji mun faɗi wannan magana daga sama har ƙasa, za mu hukunci, to hukuncin kuma haka za mu yi shi. Kwankwasiya, tsarin Kwankwasiya tsari ne na kawar da duk mutumin da ba akan daidai yake ba, a kawo mutumin da ya dace.
Ai da na gaba ake gane zurfin ruwa, da anayin yawan ƙuri'un da shi madugun naku ya samu a zaɓen da ya gabata.
To
An ga jihar Kano dai nan ne ya taka rawar da
yake da su a jihar Kano. Kafi kowa sani.
To da jihar Kano ake kafa gwamnatin tarayya?
Ba jihar Kano kaɗai ake kafa gwamnatin tarayya ba, amma tsarin Injiniya Rabi'u Kwankwaso tsari ne na duk arewacin Najeriya da kuma tsari na kudancin Najeriya gaba.
A zaɓen 2023 alƙalama fa sun gwada babu jihar da ya samu ƙuri'a 100,000 ma idan ka cire jihar Kano.
A zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, an kaɗawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ƙuri'u fiye da duk yadda kake tunani, kuma fiye da duk yadda kake tsammani a dukkanin jihohin nan na ƙasar nan. Matsalar da take shine mun rasa duk dakaru jakada daban da kowanne mataki Mun rasa pillars da za su iya zaunawa su karewa wannan ƙuri'un da aka kaɗa mana, a kare martabar su da kima wannan ƙuri'un, a kawo su yadda ya kamata har a irga mana su. Wannan shine babban abin da ya cutar da
So kake ka ce magudi aka yi muku a jihohin kenan, kun dangwala amma aka kirga?
mana Magudi shine abin da aka yi mana a wannan jihohin gaba ɗaya. Wannan shine yasa kake ganin cewar kamar babu wata rawar gani da muka taka.
Amma ana ɗaukan waɗanda suke kare ƙuri'a wanda ake ce da su agent, ba ku ɗauka da yawa ba kenan.
ba iya jihar To, wannan ko da an ɗauke su, amma na gaya maka wannan lokacin ba irin wancan lokacin bane ba, domin bambancin wannan lokacin da wancan, yauwa, akwai shiri. Ka kalla fa shi Peter Obi, ka kalli irin ƙuri'un da ya samu da rawar ganin da ya taka a zaɓen, kasancewar ma shine ya na biyu. Sannan shi ma Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso, ka kalli irin gudunmuwar da ya taka. Saboda haka shirin da muke da shi a wannan karan ba irin na zaɓen shekarar 2023 ba ne ba. Wannan karan muna nan, Yauwa, akwai dakarun Kwankwasiya a kowace jiha waɗanda suka shirya tsaf za su kare dukkanin ƙuri'ar da aka dangwala mana, kuma za ka ga bambancin da yake tsakanin 2027 da kuma 2023.
Kun ja tunga. To, mu dawo dai batun ita mazaɓarka wanda nan ne kake neman ƙuri'un al'ummarka a wannan wuri. Mazaɓarka ba kamar ta cikin birni ba wacce take zaka ga maraya ce, can karkara ne. Kuma yanayin buƙatun waɗanda suke a karkara yana da bambanci da wanda suke rayuwa a wasu mazaɓu irin na cikin birni. Ɓangaren noma, takin zamani da sauransu, wanda zaka je galibi 'yan karkara kukansu bai wuce takin da su a gona ba, bai wuce abin da su noma su da kiwo dai da irin waɗannan abubuwan. Shin kai wani abu da zai mai da hankali ga irin wannan buƙatun nasu wanda ya saba da buƙatun mutanen birni?
To, kamar yadda idan Allah ya bamu dama ba za mu nuna fifiko ko ɓangaranci a wajen jagoranta al'ummarmu ba. To, kamar wannan yaƙin da nake da shi na adalcin da zan yi wa al'umma ƙananan hukumomin Gwarzo da Kabo, babu bambanci, babu wariya, kowa namu ne, kuma kowa za mu yi masa adalci da duk irin taimakon da yake buƙata akan harkar da yake yi, akan mu'amalar da yake yi. To, wannan abin da ke da yaƙini akai, al'ummar ƙananan hukumomin Kabo da Gwarzo flat za su dangwala mana ƙuri'a, da ɗan APC da ɗan kowace irin jam'iyya ne, kowa domin ya san cancanta kuma ya san mu muka cancanta, to kuma kowa zai zo ya dangwala mana ƙuri'a flat.
Har wanda ba 'yan jam'iyyar ka ba ma? Kana sa rai.
Har waɗanda ba 'yan jam'iyyar ba a Kabo gaba ɗaya completely haka za su zo su.
To, kai ko wannan mai kai musu haka?
Babu wani abu da muka yi musu, kawai su ɗin al'umma masu hankali kuma sun san abin cancanta ce da kuma nuna wane ne ya kamata.
Ƙauna ce?
To, amma ka san rawar da jam'iyyar APC ta taka 2023 a yankin Kano ta Arewa, bana jin ƙuri'ar da kuka samu da kuma yanayin kujerar majalisar tarayya bai fi guda ɗaya ce wacce kuka tsira da ita ba, ta Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado.
To, ai shi lokaci shi ne yake zuwa da duk irin abubuwan da ya zo da su. Wancan lokacin ya riga ya wuce. Maganar 2027 muke yi.
Amma dai har yanzu waɗannan dakarun suna nan na wancan lokacin.
Dakarun Kwankwasiyya suna nan, kuma kamar yadda maka maganar lokaci akwai bambanci. Wannan karan da kake kallo, na gaya maka al'ummar Gwarzo da Kabo flat za su dangwala mana ƙuri'a.
To, kafin mu yi sallama, akan batun ɗalibai da kace kai ma kayi koyi da tsarin Kwankwasiya wajen ɗaukar waɗansu har a fitar da su. Akalla zuwa yanzu za a iya cewa mutum matasa nawa ka iya yayewa ka koyar da su irin waɗannan?
Kamar yadda na gaya maka, wasu ba ma 'yan constituency ɗinmu bane ba, wasu a cikin garin Kano nan suke, wasu ba 'yan nan jihar bane ba. Kuma a yau ɗin da nake maka magana, wasu daga cikin dan ɗauki nauyin karatun za su dawo ƙasar nan.
Daga wace ƙasa?
Daga Uganda.
Na'am. To, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya yi riko da hannayenku idan kun samu damar ta wakilcin al'umma.
Amin. Amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakon namu Dr. Abdullahi Dahir Kabo Wamban Kabo, shine dan takarar majalisar tarayya a yankin Kabo da Gwarzo ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC Kwankwasiya. Wadda shirin ya zo muku ta kafafen yada labarai Premier Radio da wakilcin Muktar Yahaya Usman da kuma Idris Muhammad daga Express Radio, wadda ni Ibrahim Isaac Dan Uwarano ni ne na wakilci Dan Uwarano TV a cikin wannan tattaunawa. Dakta, mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya. A madadin abokanan rakiya da suka rako dakta da lokaci ba zai bamu dama mu ambaci sunayensu ba, kuma a madadin dukkanin waɗannan kafafen yada labarai nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.